Madalla, yanzu ga labarin bi da bi. Ƙungiyar ƙasashen Turai ta yi watsi da zargin cewar ta ƙi amsa gayyatar Najeriya domin sanya ido a zaɓen shekara mai zuwa. Ƙungiyar ta sanar da cewa wakilanta za su ziyarci Najeriya gabanin zaɓen domin ganin irin shirin da aka yi da kuma sanya ido kan yadda zaɓen zai gudana da yadda za a sanar da sakamakon sa. Dr. Abubakar Sadiq ya yi mana tsokaci a kai kamar haka.
In aka yi zaɓe, irin waɗannan ƙasashen har suka fito suka ce zaɓen nan da aka yi an tafka maguɗi, ba a yi adalci ba. To ina tabbatar maka za a samu matsi da ƙauracewa daga ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin siyasa da ƙarfin makamai. Fitowa da sukan yi su ba da matsayi akan zaɓe yakan sa a ji tsoron ƙauracewa ƙasashen duniya da ƙungiyoyin duniya.
To sai a biyo mu nan gaba cikin shirin domin jin cikakken wannan labari. Ƙungiyoyin kwadago na ma'aikatan sufurin jiragen sama da suka haɗar da Nuwate da Atsan a Najeriya sun tsayar da zirga-zirgar jirage a manyan filayen jiragen saman Legas da Abuja. Ma'aikatan sun fusata ne bayan cikar wa'adin kwanaki 7 da suka baiwa kamfanonin jirage don magance matsalolinsu, wanda hakan ya sa suka fito zanga-zanga tare da killace ƙofofin shiga da wato tashi da saukar jiragen. Babban dalilin wannan yajin aiki shine zargin danniya da ƙungiyoyin suke yi wa babban kamfanin jirgin sama na Air Peace, inda suka ce kamfanin ya amincewa ma'aikatan sa su shiga ƙungiyoyin kwadago, wanda hakan ya saba wa dokokin aiki na ƙasa da ƙasa. Gaya ga batun ƙungiyoyin kwadago, akwai kuma takaddama ta kuɗi tsakanin ƙungiyoyin da kamfanonin jiragen sama. Hukumar kare hakokin yara ta jihar Neja a Najeriya ta tattara bayanan shari'o'in cin zarafin yaran da ake take hakokinsu har guda 192 a hukumance a cikin tsawon watanni 8 tsakanin watan Nuwamban 2025 zuwa watan Yunin bana. Hajiya Hadiza Idris, kwamishiniyar mata ta jihar Neja, ta yi mana ƙarin haske kan wannan batu.
Da na fi ku ga namba ne a saboda akwai more awareness yanzu da agency din da sannan na kwata ma yaran inji shi sa report din ka san an samu more awareness yanzu, report din shine zai karu. Ƙananan hukumomi daban-daban mun Allah da ana na ɗaukar matakai. Shi gwamna fa gwamna Mama Bago ya ba mu full support, sa ka gama mutane na samun courage su kawo ƙara saboda ana samun yanzu salt. Like 2 months ago ma an yi ba da wayansu mutane uku life and 25 years imprisonment each for raping an 11-year old a wani local government. So we still have a few cases haka nan, judges have come in, manifest duk mun zo an haɗa hannu. Su shari'a sannan commissioner police da police suna ba mu support sosai. Kuma ana kama mutanen nan. An cin zarafi akwai child trafficking, sannan muna samun rape cases, which shi ma alhamdulillah mun fara samun headway, sannan molestation da sauransu.
Kwamishiniyar mata ta jihar Neja, Hajiya Hadiza Idris. Yanzu kuma sai Kamaru, inda al'ummar ƙasar ke wato ci gaba da ƙirga kwanakin rashin ganin shugaban ƙasar Paul Biya ko kuma sanin sahihin halin da yake ciki. Zuwa yau dai Paul Biya ya kwashe kwanaki 65 ba tare da sanya kafarsa cikin Kamar ba, lamarin da ya sanya tuni wasu 'yan gwagwarmaya suka fara kira da a ayyana kujerarsa a matsayin wanda babu kowa. Ko da yake fadar shugaban kasa ta yi watsi da wannan kira, tana mai cewa shugaba mai wato yana ci gaba da aikinsa daga birnin Geneva kuma babu wata matsala tattare da hakan. Rashin shugaba ya janyo cece kuce game da dokokin Kamaru kan kayyade kwanakin da shugaban kasa zai yi ba tare da ya kasance jikin kasa ba. To yau ake bukukuwan cika shekaru 66 da samun 'yancin kan Chadi daga Faransa. Kuma shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby Itno ya jagoranci bikin tunawa da wannan rana tare da yin kira ga al'ummar ƙasar da su haɗa kai domin samun ci gaba. Chad dai ta sami 'yancin kai ne ranar 11 ga watan Agustan shekarar 1960. Ko yaya al'ummar ƙasar suka ji da ganin wannan rana? Tambayar da muka miƙa wa Alhaji Ibrahim Mustapha Ahmad, sarkin Hausawan N'Djamena kenan.
To alhamdulillah, Chadi muna 66 da samun 'yancin kai. Gaskiya yau Jamena kusan in ce ma 'yan magana sun ce wai dariya har kunne, haka muke cikin farin ciki ake cikin annashawa. An ka dubi sojoji abin da suka yi yau kowa zai gani da yake duniya ta haɗe. Gaskiya an yi fareti mai kayatarwa, an yi abubuwa na ban sha'awa, kuma hakikanin gaskiya ni na ga kusan in ce ma tun zamanin mulki na farko Ingarta da ɗan wayo na har zuwa yanzu. Gaskiya alhamdulillah yanzu wannan karnin da muke ciki ana samun canji.
Chadi ana bunƙasa sosai sosai, musamman inda ma'aifa ta take birnin N'Djamena. Gaskiya ana samun canji, alhamdulillah, ayyuka suna tafiya da kyau kuma abubuwa suna mana haske sosai sosai. Sai dai mu fatan Allah kare mu daga dukkan musiba, Allah kare Afirka daga dukkan bala'i, kuma Allah ya mana jagora jagororinmu, kuma Allah shirya mana su su yi mana abubuwan da al'umma za a samu gamsuwa kuma a yi farin ciki albarkacin Annabi. Mun gode.
Alhaji Ibrahim Mustapha Ahmad, Sarkin Hausawan N'Djamena. A Burkina Faso, ma'aikatar sadarwa da al'adu da fasaha da kuma yawon buɗe ido ta ƙasar ta aika da takardun gargaɗi ga masu shirya wasanni da bukukuwa 18 a sassa daban-daban na ƙasar, wanda ke kunshe da saƙon kare kyawawan ɗabi'u da al'adun jama'a. Lamarin da tuni gwamnati ta ƙara tsaurara matakan da suka hada da sanya ido kan harkokin al'adu da sauransu don hana gurɓacewarsu a cikin al'ummar ƙasar. Kabir Yusuf ya haɗa mana rahoto a kai.
Hukumar kula da al'adun ta Burkina Faso ta bayar da sanarwar haramta bukukuwan ne a hukumance ga masu shirya tarukan al'adu da aka tsara gudanarwa a wasu sassa na ƙasar. Daga cikin tarukan da aka haramta har da wani bikin kallon kowa da ake wa lakabi da Golden Moment da aka shirya da nufin nishadantar da mutane a filin wasa na birnin Wagadugu a tsakanin ranakun 14 da 15 ga watan Agusta. Haka shi ma taron Bobo de Lasso, bikin kallon kowa da aka kaddamar tun a watan Mayu, na daga cikin jerin tarukan al'adun da aka haramta a ƙasar. Taron da ya ƙunshi wasanni da nishadantarwa da faɗakarwa domin wayar da kan jama'a game da cutar kansar mama da kuma muhimmancin dasa itatuwa a ƙasar da nufin kare muhalli. A ƙoƙarin da hukumomi ke yi na kare haramcin da aka sanya a waɗannan bukukuwa, sun ta cewa abubuwan da ake magana a kai sun saba wa tarbiyya da zamantakewar jama'a, kuma hakan ka iya kawo cikas ga zaman lafiyar jama'a. Hukumomi na Burkina Faso na cewa suna ɗaukar wannan mataki ne domin tsaftace ɓangaren al'adu a ƙasar.
To, ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kashe an wato ta ce an kashe ma'aikatan agaji 36 a Sudan ta Kudu tun a cikin wannan shekara yayin da suke gudanar da ayyukansu na jin kai. Majalisar ta ƙara da cewa wannan kisa da aka yi wa masu aikin agajin ya ƙara jefa rayukansu cikin mawuyacin hali, musamman ma a yankunan da suke fama da rashin tsaro a ƙasar. Kabiru Muhammad Dan Bauchi ya haɗa mana rahoto.
Majalisar ta tabbatar da cewa matsalar tsaro waɗanda suka hada da rikice-rikice da hare-hare suna ci gaba da kawo cikas wajen raba kayan agaji ga mabukata, lamarin da tuni ya raba dubban mutane da mahallinsu a sassa daban-daban na ƙasar. Akalla mutane 420,000 suka rasa muhallinsu a tsakanin watan Janairu zuwa Yunin bana. Ga matsalar ƙarancin abinci da barazanar fuskantar barkewar cututtuka da suka hada da amai da gudawa da kuma ƙarancin kuɗin gudanarwa. Kazalika, Sudan ta Kudu ta karɓi bakuncin 'yan gudun hijira akalla miliyan 1.400 saboda matsalar tashe-tashen hankular Sudan. Ga kuma barazanar bullar Ebola daga makwabciyarta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Yanzu dai abin da ke gaban ƙasar shine inganta demokradiyya da tsaro da tabbatar da samun kuɗaɗen shiga tare da gujewa sabon barkewar tashin hankali, la'akari da yarjejeniyar da aka cimma a shekarar 2017.
Akalla mutane 18 ne suka mutu a arewacin Masar, akasari yara masu shekaru 13 zuwa 14, lokacin da motocin a kura biyu ɗauke da 'yan bare masu kai karo da juna. Ma'aikatar lafiyar Masar ta ce mutane 47 sun jikata a hatsarin da ya faru a yankin Dawawis na jihar Ismaila. Bayanai daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na cewa adadin mutanen da suka mutu a sakamakon cutar Ebola ya zarta 2,000, yayin da har yanzu ake ci gaba da kokawar shawo kan yaduwar cutar. Akalla mutane 1,000 cikin wannan adadi sun mutu ne cikin makonni 3 da suka gabata, bisa alkalaman gwamnati. Ƙididdiga ta nuna cewa cutar ta kama mutane 4,381 kawo yanzu cikin larduna guda biyar na ƙasar. Cutar Ebola ita ce cuta mafi saurin yaɗuwa da kuma kisan jama'a a nahiyar Afirka, inda wata ƙididdiga ta nuna cewa a shekarar 2014 zuwa 2016 da ta ɓarke ta kashe mutane 11,310.
Masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba guda 14 sun mutu bayan da ƙasa ta rubta da su a Afirka ta Kudu. Bayanai sun ce ibtila'in da ya faru a garin Rustenburg na lardin arewa maso yammaci ya kuma jikkata mutane da dama. Har kawo yanzu jami'an tsaro ba su bayar da cikakken bayani kan halin da ake ciki game da aikin ceto a wajen ba. Afirka ta Kudu na cikin ƙasashen da ke fama da masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, abin da ke faruwa ƙarƙashin ƙungiyoyin ta'addanci da masu riƙe da makamai. Haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ya jefa gwamnati cikin mawuyacin hali yayin da gwamnati ke asarar miliyoyin daloli a kowace shekara. Wata kotun hukunta manyan laifuka ta birnin Damascus na Siriya ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad da 'yan uwansa, wanda shine shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Mahir al-Assad, tare kuma da wani ɗan uwansa na jini Atif Najib, hukuncin kisa bayan samun su da laifukan da suka aikata a lokacin yaƙin da aka shafe kusan shekaru 14 ana fafatawa. Nasir Sani na ɗauke da cigaban labarin.
A yau Talata 11 ga watan Agustan shekarar 2026 kotun shari'ar manyan laifuka ta samu Bashar al-Assad, wanda aka hamɓarar daga kan kujerar mulki a watan Disambar shekarar 2024, wadda a yanzu haka ke gudun hijira a Rasha, da aikata laifin kashe mutane da gangan da azabtarwa, inda ta yanke masa hukuncin kisa ba tare da yana wurin da aka yi zaman shari'ar ba. Haka kuma kotun ta yanke wa kaninsa Mahir Al-Assad, wanda shi ma ke zaune a Rasha, hukuncin kisan ba tare da ya halarci zaman kotun ba saboda samunsa da laifukan kisa da azabtarwa. Hakanan hukuncin kisan ya haɗa da Atef Najib, tsohon shugaban sashen leƙen asiri a lardin Dera da ke kudancin Siriya, wadda hukumomin ƙasar suka kama a watan Janairun bara akan laifukan kisa shi ma da musgunawa al'umma. Najib dai ya jagoranci ayyukan murkushe masu zanga-zanga a Dera a wani mataki na ba sani ba sabo a shekarar 2011, matakin da ya haifar da bore da kuma yaƙin basasa tun a wancan lokacin. A cewar kotun, laifukansa sun hada da kisan kai da kashe ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 15 da gangan da kuma azabtarwa da ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama.
Adadin mutanen da suka mutu a sakamakon girgizar ƙasar Colombia ya haura 224 yayin da wasu ƙarin mutane 2,700 suka ɓata. Mahukuntan ƙasar sun ce har kawo yanzu ana ci gaba da aikin ceto don zakulo mutanen da suka makale a cikin baraguzan gine-ginen da suka rubta. Akalla gine-gine 1,600 ne suka ruguje sakamakon girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.4, yayin da iyalai ke wallafa hotunan 'yan uwansu da suka ɓata a shafukan sada zumunta domin cigiyarsu. Rahotanni daga ƙasar Indonesia na cewa an rufe makarantu a rana ta biyu a sakamakon bazuwar wutar daji da take sake matsowa cikin gari. Wannan na faruwa ne sakamakon guguwar El Nino da ke kara rura wutar a yankin West Kalimantan kan tsibirin Borneo da ke iyakar ƙasar da Malaysia da Brunei. An bayar da umarnin rufe makarantu tare da shawartar iyaye da sarki yaransu a gida kana su zama cikin shiri. Magajin garin yankin Idi Rusdi Kamtono ya ce matuƙar akwai sauran kyawun yanayi za a yi amfani da tsarin koyar da yara karatu daga gida. Zuwa yanzu dai akwai masu aikin kashe wuta sama da 50,000 a sassan ƙasar, wadda zuwa yanzu ta ƙone hekta 107,000 tun bayan tashinta ranar 3 ga watan da muke ciki na Agusta. Kafafen yada labarai na Amurka sun ruwaito cewa shugaba Donald Trump ya sauya jirgin sama a asarce yayin da yake barin taron ƙungiyar tsaro ta NATO a Turkiya a watan da ya gabata, inda ya bi ƙaramin jirgin soji bayan an yi jigilarsa a kwantenar ɗaukar abinci a matsayin kariya daga barazanar Iran. Ahmad Abba na ɗauke da karin bayani.
Jaridar Washington Post da ta bankaɗo labarin ta ce lamarin ya faru ne tamkar siddabaru, la'akari da cewa an ga lokacin da shugaban na Amurka Donald Trump ke hawa jirgin Air Force One a bainar jama'a, amma daga bisani aka shigar da shi cikin wata babbar motar ɗaukar abinci a filin jirgin saman kafin ta isar da shi wani ƙaramin jirgin sama na soji ba tare da sanin 'yan jarida da wasu ma'aikatan fadar White House ba. Rotanni sun ce an yi sabon tsarin tafiyar ce cikin 'yan mintuna kalilan bayan da aka gano wata babbar barazana da Iran ke yi na harba makami mai linzami kan jirgin. Gwamnatin Amurka ta musanta wannan ikirari a farko, amma daga bisani daraktan yada labarai na fadar White House Steve Cheung ya tabbatar da cewa Amurka na fuskantar barazana ainun daga Iran da ke makwabtaka da Turkiya, abin da ya sa dole suka ɗauki matakin kare shugaban ƙasa, kamar yadda ya tabbatar wa AFP. Trump ya isa Turkiya ne cikin sabon jirgin Boeing 7478 da Qatar ta baiwa Amurka, amma ya sanar da cewa zai tafi da tsohon jirgin Air Force One, amma daga ƙarshe dai 'yan jaridu da sauran ma'aikatan fadar White House ne suka yada zango a Burtaniya.
Kuma sai a can ne Trump ya koma cikin jirgin domin isa Amurka.
Barka da ƙoƙari.
To ta ina za mu faro?
Bari mu fara da sanarwar da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wadda ta nemi afuwar 'yan ƙasar da kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu saboda gazawar tawagar ƙwallon ƙafa ta Super Falcons wadda ta gaza samun tikitin kai tsaye na gasar cin kofin duniya da za a buga a ƙasar Brazil. To dama dai bacin ran guda biyu ne, bayan rasa damar samun wannan tikiti na kai tsaye ga kuma gaza kare kambinta na kofuna 10 da take riƙe da su na gasar cin kofin Afirka ta mata WAFCON kenan. To shugaban hukumar ta NFF Ibrahim Gusau ne ya nemi wannan afuwa, kuma ya ce ya yi hakan a madadin su 'yan wasan na Super Falcons da kuma hukumar gudanarwar ita NFF ɗin da sauran masu ruwa da tsaki da suke kula da ƙwallon ƙafar Najeriya. Saboda haka yana neman a ci gaba da goya musu baya domin har yanzu suna da dama. Domin kamar yadda muka ce, za ta buga wasa da Afirka ta Kudu. A tsakanin ƙasashe huɗu da za su buga, duk wadda ta yi nasara, guda biyu za su tsallaka matakin ƙasa da ƙasa su haɗu su 10 a nemi kuma
gurabe guda uku haka.
Kwarai kuwa. To idan muka leƙa ɓangaren ƙwallon kafar zaruru ga wadda ake cewa da ragabe a turanci ko rugby ko wato 'yan Najeriya tawagar ƙwallon ƙafar ta mata, ƙwallon kafar zaruru, ƙwallon zarurugar ta mata da ta maza ba za su samu su haska a bikin buɗe gasar neman tikitin halartar ita wannan wasannin zarurugar da za a yi
wasanni a Najeriya, anya kuwa ba za a tashi tsaye da addu'a ba?
Eh, ƙwarai kuwa. To akwai wannan ba gazawa suka yi ta shan kayi ba, matsaloli ne na rashin samun takardun biza, domin za su je su buga wannan wasan neman sharar fagen ne a ƙasar Jamus. To saboda wannan ƙasashen da za su kara da Najeriya tagogin mazan da mata za a ba su kawai cikakken maki na cewa sun samu nasara. To amma su Najeriya akwai wasa da za a ko gasa da za a buga a matakin nahiyar Afirka. Sharaɗin shine ko dai su lashe wannan gasa ko kuma su zo a matsayi na biyu, sannan ne za su haska a ita gasar da za a buga a Amurka kenan. Wato karan farko kenan da za a ga wannan wasa na ƙwallon zaruruga a gasar wasannin motsa jiki ta Olympics da birnin Los Angeles zai karɓi bakunci. To shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana duk wani yunkuri ko ma sauya shugabancin shugaban FIFA Gianni Infantino a matsayin kuskure babba. Wannan na zuwa ne a yayin da shi Infantino yake ci gaba da shan caccaka gami da rasa mafi rinjayen goyon baya daga hukumomin ƙwallon kafar ƙasashe a matakin ƙasa da ƙasa da kuma nahiyoyi ko kuma yankuna. To shi Trump ya ce yana tare da Infantino a koda yaushe, wanda ya ce a shekarar nan da ake ciki an ga yadda ya jagoranci gudanar gasar cin kofin duniya mafi ƙayatarwa, kuma kada ki manta kusancin da ke tsakaninsu. Infantino shine ya fara bashi kyauta ta zaman lafiya daga FIFA, kuma ba a taɓa ba wa kowane mahaluki irin wannan kyauta ba.
To an gaishe ka.